أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله وأزواجه وذرياته وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم. Yan uwa, muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu aron rayuwa da lafiya da dama ta ganin wannan rana kuma da wannan lokaci na tsakanin magariba da isha, lokaci mai albarka wanda muke samun damar diba hukunce-hukuncen addini. Yau Lahadi muna 22 ga watan Jumada Awwal, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam ta daidai da 1446, wanda kuma shine ya daidai da 24 ko ga watan Nuwamba, hijirar miladiya 2024. Yau rana ce wadda muke yin ahkamul ibadat, hukunce-hukuncen ibada. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Idan Allah subhanahu wata'ala yana nihin ka da alkhairi, to sai ya sanya ka daga cikin masu fahimtar shi addinin. Yau muna cikin littafi na Izziya, ko muna cikin littafi na Izziya, al-muqaddimatu Izziya. Wani ya kira ni ta waya yake ce mani ya ga ana tura karatu kuma ya ga ana littafin Izziya, me zai hana a ce an fara yin Ahalari da Ishimawi? Yake tambaya ta. Na ba shi amsa irin ta ce zan sake faɗa a nan. To shi wannan karatu ba yau muka fara shi ba, ba da Izziya muka fara ba. Ko an ce maka da Izziya aka fara, in dai ka san ka'idar karatu, ai ka ce a'a baka yadda ba, ko ba haka ba? Inda mu ma da muka karatun ai ba da Izziya muka fara ba, ko ku ai ba Izziya kawai aka ɗauko aka samu ba, ko muka ɗauko muka je wajen malami aka samu ba. Ina ta mun gane. To ta yaya za a yi kuma a fara da Izziya? Nace shi wannan karatu yanzu ne ka ji shi, wasu bayan Allah ne matasa suka yi wannan ƙoƙari, kuma yadda ka ji shi wallahi ni ma haka na ji shi. Yace Ahalari muka fara yi nan masallaci, da muka gama shi muka yi Ishimawi, ko haka ne? To sannan kuma yanzu muna cikin littafin Izziya. Kuma kaka ɗauka shi wancan Ahalarin da Ishimawi cikin sati 2 aka gama su. Karatun ai ba yau muka fara shi ba. Ina ga ko Ahalari an mun shekara. Ko Ahalari ina ga aƙalla mun shekara ne, an ba mu shekara mun wata 10 ko? Saboda me yasa shi Ahalari? Domin shi ne mun littafin da muka yi daɗewa. Kun san karatun ba sauri muke mishi ba.
Da karatun muna shi ne ba na baki yin baka fassara. Ai ka ga yanzu iziyan ma ai da mun kai rai. Ko ba haka ba? To muna bin shi ne yadda za mu gane insha Allah. To in kuka tuna shi Ahalari ka ku sauri ke wurin na matsa. In kuka tuna ko kuka tuna nan ku naman fankan nan ko ya ɗauka. Eh? Akwai shi? Akwai na shi ma. Ai sauri ita kansa. In kuka tuna littafin Ahalari da muka yi, mun sa wannan littafi na ahalin misali wanda muka karanta nan, shi ai kun ga sharhin shi muka bi wanda ke ɗauke da ayoyi da hadisai da maganganun malamai, muka bi shi tarwan tarwan muka karanta shi ko ai mun daɗe kan shi. An gane ba duka ba. Eh, wannan za ku ne. Eh? In aka sa fanka ma isa kunna wannan kawai da wannan, sai wannan ta liman. Ina ta kun gane. To haka na shi amsa ba ta kuma na sake faɗa a sama don wanda bai sani ba ya sani. Mun yi littafin Ahadari a nan muka gama shi, muka yi Ishimawi a nan, yanzu kuma muna cikin littafin Iziya. Kuma wa'annan matasa da suka ɗauki nauyin ɗaukar wannan karatu suna tura shi. To abin da zan fara yi musu addu'a farko, Allah musu albarka, ya saka musu da alkhairi. Amma lokacin da na je na yi kira na ce ya aka yi aka haka ba tare da an shawarce ni ba, ko dole ne mai yawa a arewacin a kashe ta, ta a kashe ta, a kashe mata liman ɗin wa'annan kawai sun isa. Saboda janareton abin ga ake mishi. Eh, kun gani muna addu'a duk da za mu jawabi ƙarshe, Allah saka da alkhairi. Janareton nan kun ga jiya sai da ya ci wajen naira 14,000 ba wani, ko ba gaske ba, jiya jiya nan ba. To in muka ce za mu riƙa ƙyale ba za a yi magana a gyara ba, to wannan masallaci sai kuma ciki, in wannan masallaci kuma ciki kuma abu ya lalace ko. To saboda haka wanda suka taimaka aka je aka yi wannan hidima, mun musu addu'a Allah saka musu alkhairi. Da masu ɗaukar hidimar mai, kowa na taimaka, kowa nan da irin ɓangaren da yake taimaka. Allah ya san kowa. Mu babban aikin mu kira, za mu kira ka mu ce ya kamata ka taimaka masallacin nan. In kana da rabo ka taimaka to kanka. Duk wanda muka magana masallaci taimaka kan hushe ma, ina ta kun gane, wallahi kanka kai ma. Wannan kuma in ka ni ba ni da maka magana ka ba da, alhamdulillah, ni ma na ji daɗi dan kai magana ma ayi ai karrama su, haka ne. To kuma muna musu addu'a Allah saka musu alkhairi. Amma duk abin da ka ba da ka ce gashi, to za mu zo mu ƙoƙarin yadda za a zo a yi wannan aiki. In kuma ka ɗauko karan kanka ka ce wannan na liman ne, to ko na liman ne kuka zai je sa, haka ne ko ba haka ba? To da Allah ya ce in ahsantum, shi malamin ne ka bashi ai da Allah zai baka. In ahsantum ahsantum la anfusakum, in hukunta ta hadan kanku. Duk wanda ya taimaki addinin Allah kan shi yake ma, kaka ɗauka wani kake ma, wallahi kanka kake ma. Mu ma nan mu muke ne wannan karatun da muke wa muke ma kanmu, domin shi karatun da muke umarni ne na Allah da manzo a karantar da mutane addinin Allah. Yawancin haka malam na sha gaya muku a nan wurin da muke hawa mun bari huɗu ba ran juma'a da teburi irin wannan mai karatu mai isar da saƙo. Yau ba dan Allah ya ce ba wanda ya ɓoye ilimi bai isar ba, da an ta Allah ta tabbata gare shi. Annabi yake cewa da tashin kiyama duk wanda ya ilimi ya ɓoye ilimi za a mai linzami na wutar jahannama. Da Allah ba sai kai shiru ba, ko ba iya da kanshi. Allah sawaka. To jama'a, wannan shine amsar da na ba da baki ɗaya. Mun yi Ahalari, mun Ishimawi, yanzu muna cikin Iziya. Saboda haka Allah shi taimaka mana. Mun fara, muna cikin mai riƙe da littafi irin wannan shafi na 29 wanda mun fara fasalin, amma in ka lura ƙarshe ƙarshe ne dan fara bayani, za mu dawo kan fasalin. Mun riga mun ji yadda bayanin tsarki da siffofin da ake tsarki, yanzu kuma za mu shiga na dubba na shiga kewaye. Jama'a, ku diba ku gani, addinin musulunci Komai sai an koya mana. Shiga kewaye ma sai an koya mana. An gane yadda ma ake biyan buƙatar kewaye ma sai an koya mana. Malam sai faslun, fasali kenan rarrabewa, zai mana bayani ɗaya bayan ɗaya. Adabu qada'il hajat, ladubban biyan buƙata. Me buƙata? Shine buƙata shine yin bayan gida ko fitsari. A kun ga bukatuwa ce ko ba buƙata ce ba? Me yasa in ka ƙi bin Allah, ko dai ka bi Allah ɗau'an ko kuma ku bi Allah karha. Ɗau'an shine a kira sallah da hankalin ka tashi ka kai a rola. Karhan shine in ka iya kana nan kwance an kira sallah ka iya, to ka iya maka ma dole ka yi, ko ruwan sama ake dole ka yi. In ka yi shi nan kuma ya dame ka, kuma dole ka ta kewaye ana ɗari, dole ka ta kewaye ana ruwa, dole ka ta kewaye ana zafi. Karhan kenan. Ina ta kun gane. To saboda haka, to shi kewayen nan in za a je shi akwai ladubbobi 14 adaban, ladubba 14 za mu karanta insha Allah ta'ala. Malam ce al'awwalu, ladabi na ɗaya, zikirullahi inda iradatul dukhuli, ambatan Allah lokacin da kai yin shiga kewaye. Dukkan wanda zai taimake wani domin biyan buƙatar shi, fitsari ko bayan gida, namiji ko mace, yara ne ko manya, a karantar da iyali. To in za a shiga kewayen nan, to shari'ar musulunci annabi ya karantar da mu ga yadda ake yi. Qabla al-wusuli ila mawdu'il aza fa yaqul, gabanin ka sadu ya zuwa wurin da ake kauda wannan kazanta shine kewaye. Gabanin ka je kewayen za fa yaqulu, zaka ce bismillah, da sunan Allah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Ya Allah, ina neman tsari gare ka min al-khubuthi, daga wato shedanun aljanu mazaje, wal khaba'is, da shedanun aljanu mataye. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ya tabbatar mana lalle shi kewaye da inda kuka gani shi, ko ni tsaftar shi da ƙazantar shi, to akwai aljanu cikin shi. Ina ta kun gani. Yanzu kun gani, ina kira ga mutane, nasara ya shigo mana da wani abu, wata ɗabi'a. Musulunci ya zo mana da shi kewaye ga yadda za ka yi al'ada mu ta Hausa kuma ta zo ta bayyana mu ga yadda ake yi. Amma mu yanzu sai muka ɗauko al'adar Bature, muka je Ingila da Amerika, sai muka ɗauko, sai muka dawo nan gidajenmu, sai muke yin kewaye irin nasu. Kuma kewaye irin nasu wani wuri, wani ɓangare ya saba wa addinin musulunci kuma ya saba al'ada. Domin shi kewaye abin da ake so ya ƙaurace ma inda kake da iyalinka. Amma a yau da basira ta ɗauke wa malam Bahaushe, wai sai ya zo ga katifar shi na kwance, ga gadon shi na kwance, sai ya kewaye nan wurin da ya ko labule ya ɗaga yana hannun kewayen shi, kaga duk aljannu na yana ta kun gane. Kuma komai tsaftar kewaye yau da gobe zai riƙa bashi, sai abin da ba a rasa. Amma da kuma ya ɗai ko kai ya ɗai, to aljanu yana nan wurin. Da dai za ka ɗan ƙaurace ma kewayen kai ɗan tahi, ko kuma an kana da yarwa ke manzon Allah, Allah ƙara mai daraja. Mun san an san haka, wato annabi tuni magana ya ce yana daga cikin sa'ada arziki shine addaru wasa, gida yalwatacce. Mutum ne ya gida ɗan kuku, an ɗan yan ɗakuna guda biyu, ga kicin ga shi kuma cikin ɗakin an kuma an ɗan ɗan kewaye. In yana ko ba kike akwai cikin ɗakin suna zaune suna ji yana kashi ta kaka kaka kaka. To ina ita Allah ina fa'ida. Bai san abu shari'a ba, amma dai mu al'adar mu ba mu. Kun ga mu al'adar mu nan wannan idan kai tusa sai ka yi ka jin baka jin daɗi. Amma na ga wasu mutane ka su in suka tusa ma barka ma ake maka ma, har ma sha'awa ake alka tusa. Eh, amma wani na ga wata rana a media ma an dora wai tusa tana ƙara lafiya. Wai shaka tusa, ba wai tusa ba, wai ɗan tusa. Da Allah ku taɓa gani, ni aka ni a media wallahi. Wai ɗan tusa wai yana ƙara lafiya. Ba ma lafiya kaɗai, abubuwa ne da dama aka lissafa. Na cikin da inda baka mutu ba komai zai. Ina ta kun gane. To kun gani a nan wannan Kewayen da ake nan wani matsayi, ni a fahimta ta ce wannan, ni dai bai mani ba, ya matse maka saboda wannan aljannu da manzo Allah cikin tsari gare su, kai kullum kana tare da su. To amma da ku sani, annabi ne yace duk inda kewaye yake akwai mazaunin aljannu ne. An gane? Yanzu annabi ya hau ya lissa wasu wurare da mazaunin su ne, daga cikin ga kewaye ne, shine mahallin shayi magana. To kai wannan addu'a ka ce: "Bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal haba'is." Jama'a, mu ƙoƙari mu karanta da iyalin wannan addu'a. Wa yaqulu ba'da al-khuruj, sai ya faɗa, an gane kuwa, ba'da al-khuruj, bayan ya fito minhu, daga shi kewaya, ya gama biyan buƙatar shi, ya yi bayan gidan shi ko fitsarin shi, idan ya fito sai ce: "Gufranaka, ina mai neman gafararka Allah. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, allazi, shine Allah nan, azhaba anil aza wa afani, shine wanda ya tayar da wannan cuta, wannan kazanta, wannan cuta, wa afani, ya ban lafiya." Ban Allah, ka duba ka gani fa, baka gani saboda hikari ba, cikin dare za a ɗaukai a guje, a rigin wata, a guje za a je asibiti, a ce ai jiya malam bai fitsari ba duk daren tun daga asar, hajiya ba ta fitsari ba, alhaji bai fitsari ba, honorable bai fitsari ba. Duk wannan an manta girman sarauta, duk girman gwamna inda fitsari wannan duk an manta tsam. Malam ba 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 ba, a kira likita wani, ko ba haka ba ne ba? Wane mutum fitsari da an jarabce ka shi yanzu in fitsari ya kama kamara aka dan zore ka nan, kowa ya hita ta dan jira. In ko ka je ganin tsarin wannan kai ya kwanciya, ya za ka kare? In ma in ka je kana da ƙarfi kamar irin matasa, sai ka ci da zagaye da zuciya ma, sannan in ka gama duk wanda za a yi da ba haka wani ba fitsari. To balle kuma bayan gidan, a ce baka bayan gida. Jama'a, mu gode ma Allah. In Allah ya ga dama da fitsari sai ka nema dukiya da duk abin da kake takama, ko a jarabce kama da yawo da wannan abin ka nema. Ya Allah, ka ba mu lafiya. To mu gode ma Allah lokacin da ka ji fitsarin da kai wani na tun yana so fitsarin ya kasa, wani na tun yana so ya bayan ya kasa. Mala yace: wala yajuzu dukhulul khala bi shay'in fihi zikrullahi ta'ala. Baya halitta dukhulul khala, a shiga kewaye, bi shay'in, da wani abu, fihi zikrullahi ta'ala, wanda a cikin shi akwai ambaton Allah a ciki, kalkatin, kaman wato kaman zobe, an gane wannan zobe ko sa ko wata agogo, an gane, ko da waya ce wannan nan saman ta, misali kamar nan kwabai ta waya, sai a rubuta bismillah Rahman rahim kanta, banda abin da ke cikin waya. Kun gane? An gane abin da nake yi? Ya kuke ce ma bishar apple ko kuke ce mishi application ko? Banda abin da ke cikin application, haka ake cewa ko? Shi application wannan kamar zuciya ce, abin da ba a gani ne, ba a taɓawa. Ai kaga kai ma sai zaka ce kewan ai akwai Qur'ani cikin zuciyarka ko ba haka ba? Amma in aka ɗauko shi ne aka rubuta ka wannan bayan wannan, wanda ka iya gani, ka iya karantawa, to ba a shiga da ita wannan waya kewaye. Kun gane abin da ke ni? Amma dan ka shiga da wayar ka in kamar in ta Mujahid kamar ta nan, duk akwai Qur'ani a ciki da hadisai, duka shiga abinka da kewaye. An fahimta? Domin ita wannan application ne babu komai. Amma idan ya kasance rubuce take kamar yadda aka rubuta wannan sunan wayar nan masu, sai a ce kuma nan an sa Allah ko an sa ayar Qur'ani, to ba a shiga da ita cikin yau. Ina ta kun fahimta. Ya haka sai mu kiyaye. Wa dirham, ko kuma kuɗi, wa'anda kuɗin da ake rubuta sunan Allah a cikin su, kamar na Makka, ko na Makka suna rubuta da sunan kuɗi, suna rubuta da sunan Allah, ba rubutun halarci ba. Ka san shi malam Bahaushe wanda baya karatu, kuma ba rashin ban da rashin karatu, ƙarfin imani ne. Ka san karatu malam, ka san shi jahilci da imani malam, to akwai kirki ciki, akwai ɓanna. Kun gane? Akwai kirki ciki, akwai ɓanna. Saboda shi jahili idan aka gwada masa baƙin Ƙur'ani, ko kuma ba baƙin Ƙur'ani zan ce ba, baƙaƙen larabci, ko da ba ce aka rubuta, in ya ganta ce Allahu akbar, la ilaha illallah, sai je tattala ya ganta kewaye. Kaga imanin shi kenan. Kun fahimta?
Idan ka ga fefa Qur'ani, idan mutum na ta ya ga kyallen Qur'ani yana iska na ya tsaya ya wuce shi, wasu malamai suka ce ya yi ridda. Ka gan shi ka fahimce shi. Wai amma a wannan ne ake samu nan ƙasar, kuma waɗanda ake kira malamai, kuma a ƙarƙashin musulunci, kuma ma a arewa, abun ban haushi ma waɗansu ma har alamomi ake kiransu. Wai amma su ke ba da fatawa a je in kana son mulki ko kana son wani abun duniya, ko mutum na neman aure yana son mace, abu ya gagara, ko yana musamman lahiya. Ci gaba. Ina ta kun gane. Wai sai a ce yau na ƙasa Hausa ake sa ke Alƙur'ani kewaye, a sa gudana, a sa gudana, sai ka taka su, sai ka biyan buƙata. Wai in kana wannan za ka ɗaukaka, za ka yi mulki, za ka yi kaza, za ka yi wa. Duk wanda suka ba da, da wanda suka ba da ayi, da wanda suka yi duka hade, duk sun kafirta. A ƙasar Hausa za a rubuta mace Alƙur'ani, an gane kuwa, a ce ta je ta tsarki da shi. Ina ta kun gane, duk kafirci ne wannan. Sai mu kiyaya. Kewaye ba a shiga, ko ba kewaye ko ba ne, don haka mu kiyaya. Alƙur'ani ya wuce wasa. Asani na biyu, mala ce an yuqaddama rijlahu al-yusra. Idan ka je zaka shiga kewaye, ladabi na biyu shine ka fara gabatar da kafarka, ya gabatar da kafar shi al-yusra, wato ta hagu, ya shigar da ita. Mun gane? Fi dukuli, a lokacin shiga, wal yumna fil khuruji, lokacin da zai fito kuma sai ya gabatar da kafar dama. A karantar da iyali, yara, sai an za ku shiga kewaye, ka ce da su kana yin hannun addu'a suna ji, sai ka ce da ko in kawai ta hagu, to su hana sa ta. In kai ma yaro kamar uku, huɗu, biyar, daga nan ya zauna, inna ta'alimu sigari ka na kashe fil hajar, haka mai risala ce. Karatun yaro wato kamar rubutu ne akan dutse. Ina? Eh, ƙwarai ku an yi tsallake. Ka san awo. An gane, an tsallake. Wala yajuzu istinja'u bi shay'in fihi zikrullahi ta'ala. Abin da yasa wato kalmar ce ta zo ɗaya da wacce ta farko. Ya yana duka kamar ita ce. Baya halitta al-istinja'u, ayi tsarki, bi shay'in, da wani abu, fihi zikrullahi ta'ala, a cikin shi akwai ambaton Allah. Can bai halitta a shiga da abu mai ambaton Allah ko? To kuma bai halitta ka ɗauki takarda wadda ke ɗauke da aya, ka je ka istinja'i, ka goge, ka yi tsarki da shi, ko ice ne, ko ya ice ne, ko wani biyu ne ya kauta Allahu, ko aka yi wani abu ne wanda yake na Qur'ani, ko wani ice, ko da aka ice na kauta, ko wani kala ko toto, to bai halitta ka tsarki da shi. Ina ta kun gane. To shine na tsallake. To asani na biyu, an yi kaddama rijlahu yusra, ya gabatar da kafar shi ta hagu fid kuli, a lokacin shiga, wal yumna fil khuruji, sai ya gabatar da kafar dama wajen fitowa. Asalisu, ladabi na uku, mala ya ce an ya qadiya hajatahu wa huwa jalis. Idan ya je kewaye ya biya buƙatar shi, wa huwa jalisun, alhali yana tsugunne. In aka ce jalisun, zaune, mu a nan ba wai zama irin wannan ba, zama wani kana tsugunne. An fahimta? Abinda ake so ka tsugunna. Ba haramun ba ne bai fitsari da tsaye ko bayan gida in kana iya, amma kuma kai bayan gida daga tsaye za ka ƙare. Shi ko musulunci ne ke karantarwa tsafta. Ina son kun gane. An fahimta? Saboda haka mu nan wurin urfin mu muna tsuguna mu fitsari. Ina ta mun gane. To akwai maganganu akan fitsari daga tsaye. In za ka ɗauki mataki inda za ka yi shi, ko kuma wata lura ta kama ka yi shi, ka yi shi. In muka koma ga hadisai, za a ce an taɓa ganin Abdullahi bin Umar da wa suna fitsari daga tsaye. Ina ta mun gane. To amma wa ya taɓa ganin manzon Allah yana fitsari daga tsaye? Eh, akwai shi? Kamar hula ce ko wani abu da za ka je sallah, in ka zo kai sallah kanka buɗe yake, amma ba mai baka labarin cewa an taɓa ganin manzon Allah yana sallah kan shi buɗe. In kuma akwai, a gaya mana hadisin ko a kawo shi in ƙaro ilimi. Ina ta kun gane. Eh, in kai sallah da kan ka buɗe ita yi, amma dai musamman dai mu a nan mu a ce shugaba ne ke jagoranci. Dan saboda Allah mu yanzu nan Duk yanayin da zaka ko kai zaka yarda da wannan ko ka yarda da wannan ma yau yanzu zaka yi sallar Juma'a sai ka ga liman da yar shirt da kan shi buɗe, wala sai ka ji kamar sallar ba ta yi ba. Kai ba ma sai sallar Juma'a ba, haka ne ko ba ka ba? Na taɓa baku labari na kan Isa Waziri, dole duk magana ta kawo ina kawo ta. Na yi sallah masallacin Juma'an shi a 1990 ko 1994 ko 5 ba mance ba. An gane, kawai shi ke liman da ya shigo dama ya gama huɗu ba tun kan ba hagu bari in ya diba sauri na wanda ke kusa shi, in ya yanka ba hula su tashi, shi ba wani abu sai ce tashi ko ba can baya ta ce ba hula tashi. Ina ba wani shi Isa Waziri Allah da ya ce zama haka yake masallacin shi, sai shigo da mai hula, ba ma magana shi to yana ga za a kai limanci shi ba ka da hula kenan, wanda sauran gaba zai barin ka sai kore kai ce tashi fita ko ba can baya. Ina ta kun gane. To wannan shine to me ya kamata? To ka tsugunna yin fitsarin, amma ka yi fitsari daga tsaye to ba ce ka aka tara ba, sai dai mu a nan wurin ba ka ladabi ba. Kai kanka ma akwai wani in yi hango kana fitsari daga tsaye ba za ka ji daɗi ba, sai kai ka je na duniya ma bi ma sa ka haka. Dan sai ka zo kana fitsari daga tsaye, sai sulukinka ko wanda ka ba ko wanda za ka ba, an gane, ko kuma shi ya baka, ko kuma ɗalibinka ko ubangidanka ko kuma yaronka, wala ba za ka ji daɗi ba. Ina ta ba wai a ga al'aurka ake magana ba, a ba wannan ake nufi ba, wannan ko ai haram ne, ba ma haram ne, Allah ya tsine mai gwada al'aurar shi. Kun gani? A ka saya din, amma a hange ka a ce wani ne can, a ce tsani yake, ai ba za ka ji daɗi ba. Daga nan kawai a ce waye can, a ce ai wani ne ce tsani yake, duk sai ku ji, sai ku je kawai ku ji ta ka abu ne mai kyauta. Ina ta kun gane. To wannan kenan. To shi yasa nan shari'a ta ce ka tsugunna in za ka yi biyan buƙata. Arrabi'u, ladabi na huɗu, an yudima sutura hatta ya danuwa min al'ard. An gane? Wato ladabi na huɗu shine lokacin da zai biya buƙatar nan, wato ya kusanta ya rihe al'aurar shi hatta ya danuwa min al'ard, har sai ya kai ƙasa, sannan sai ya kware, sai ya ɗaya mai daidai. Mun na tukun bani bari ɗan kwatanta muku abin da ake yi. Kada kawai kai daga tsaye nan wani kawai kwance wando ana hangen ka sai ka tuɓe. A in kun gane? A sai ka tafi haka, kun gani? Sai ka tafi in ka kwance wandon kamar gona ce kuke aiki, to kawai dan kada ka wani ko kana ganin ƴan uwanka ne maza ko mace ce ƴan uwanka ne mata, kawai ta kwala suturarta, haramun ne. Sai ta tattara haka, kuma in kamar farfajiya ce inda ta kama ba kewaye ba ne za ka je, to sai ka sai da sutura kawo wannan rigar ta haka misali, in ka tafi ta tana tsaye, in ka tsuguna haka sai ka jawo ta haka sai ka rihe bayan ka, bayan ka tsuguna dan kana hatsari ka kware nan duk bayan ka ana ganin duwawunka. Wannan rashin ladabi ne, rashin tarbiyya ne. Kun gane abin da ake yi? Ladabi abin da ake so shine ka yi har sai ka kusanci ƙasa, sannan sai ka buɗe daidai inda za ka iya biyan buƙata ɗin ba tare da ya taɓa maka sutura ba, ba tare da ka takura ba. An fahimta? Allah shi taimaka. Alkamisu, mala ce ladabi na biyar, an yi atami da ala rijlihi yusra. Abinda ake so kin kaje kewaye biyan buƙata da ladabi na biyar, an yi atami da ala rijlihi yusra, ya dogara, an gane kuwa, dogaran shi ya karkata ala rijlihi yusra akan ɓangaren kafar shi ta hagu. Idan kuka haka nan ma'abuta sanin ma'abuta lahiya, masu ilimin lahiya da suka dubi wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ƙara fahimta, suka ƙara imani da Annabi. Idan ka je kewaye ka karkata ƙawa hagu, to uwa hanjin ta bagiran ya hitowa. Amma in ka dogara kafar dama, to sai ya kasance cewa ka bagira ta takure, sai ya rage wani abu. Amma in ɓangaren hagu ka tsuguna, to in ya taho baki ɗaya duk abin da ke duk wanda yake to hitowa na al'ada sai ya hici.
Sai abin da yake za a bar na al'ada. Kun gane? An fahimci wani wannan? Ka ba gane ba. Ka gane? Yi mu gani. Na?
Idan mutum ya tsugunna
Eh. A ayi za ka yi sosai, kai da kake so gobe kawo mambarin nan kai.
Idan mutum ya tsugunna sai ya ba da
Ƙarfin shi. Ina a ai ba labari za ka ba da ba. Yi za ka yi da ce maka ko sai ni ya sauko na yi. Eh?
Mutum ya ba da ƙarfi.
A yi haɗi kake, in ai ni ma haɗi ne.
An fahimta.
A kai ba kai karantawa ba aikin kace ba. Ko? Gudu ba. Ka gani haka ka je kewaye ba haka wani ka gan za ka kayi daidai kake. To sai ka karkata haka, haka ake so ka yi. Me na ka kwata haka ka ba su ƙarfi haka. Kun gani? Ba nan ɓangaren hagu ne ba, to haka ake so kewaye ka yi. Kun fahimta? An gane haka ake so kaka yi dama haka. Ina ta kun gane. To me na abu daga ciki? Addinin Allah so ake a koyi shi. Fiyayyen halitta ya tsuguna ya kwatanta mutane da ake to wa rage ma. Kun fahimta? Yawwa. Ya ai nan gaba akwai abin da duk zai tara kuma amalan kuna shi. Shine don ka goge da karantarwa. An gane yanzu? To kaga wanda ke nesa sai dai su gane bayanin in sai su je ga malamai can sai su bautar kansu abin da ake ne. Ina ta kun gane. Asadis na shidda an gane kuwa ila rabi ashara daga na shiddan nan ba za a ƙara cewa na kaza na kaza ba, za a ta faɗin su kawai. Kun gane? Ba a ce nawa za mu karanta? Nawa muka ce za mu karanta? Eh? 14. To ai mun ce al'awwal, mun ce asani, mun ce asalisu, mun ce arrabi'u, mun ce alkamisu. To yanzu malam ya zo ya ce asadisu. To daga nan sai ya tsaya, sai ya ce maka asadisu daga na shidda ila rabi ashar har ya zuwa na 14 za mu riƙa hidda su, amma bai ƙara ce maka asabi'u, asaminu, attasi'u, al'ashar, ihda ashara, ba zai ƙara wannan lissafin ba don ya samu sauƙi. Kun gane? Na kan littafin ciki. Malaki asadisu na shidda ila rabi'i ashara ya zuwa na 14, an ya farraja baina fakizaihi. Kun ga wannan shine na shidda. An ya farraja kuma ya buɗe baina fakizaihi tsakanin shi. Kun gani? Ya buɗe, kun gani? Da na tsuguna haka, kun gani? Lokacin da ka tsuguna haka kai haka ne, to kuma ba haka za ka yi ba. Ka buɗe cinyanka haka. Kuna gani? An ya farraja baina fakizai, ya buɗe tsakanin cinyan shi, kakka matse. Ina ta kun gane. Domin ka matse to har ya kuma ka cutar da kanka, kuma wajen tsarki ba za ka samu yalwar da za ka tsarkake ba. An gane? Wa an yajtaniba al-mawdi'a as-suba wal ma'a ad-da'im, shine na bakwai. Kuna gane ni? Kun ga ce bai ƙara haɗu ko? To ga na bakwai na. Wa an yajtaniba, idan mai biyan buƙata zai je kewaye kuma, ko kuma in zai je biya buƙata nan ba magana kewaye ake ba, kuma ina ne. Wa an yajtaniba mawdi'a as-sulba, ya guje ma wuri wanda yake mai tsana, mai fako. Kun san fako? A'a, kamar ba Bahaushe ba kai, ba ka san fako ba kai.
Hako.
Eh?
Hako.
Haƙo. Eh, to ai muka tsana ne haƙo. Dan sai fako ko? Ko fako ko haƙo, ko kuma wuri mai mare-mari, ko kuma wuri dai mai tsauri. Kun gane? To in ka je za ka biyan buƙata, to ka janye ma wuri mai tsauri mai haƙo, wanda za ka je kana fitsari, in kana fitsari wurin, Bahaushe ce ne, me Bahaushe ce? Mugunta. Eh, Bahaushe da wanne ya ce mugunta, ya ce fitsarin haƙo. Kana cutar kanka. In sai da kake fitsarin sai ta ɓalli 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 yana dawowa ne. An ka sake har idan ka sai fitsari ya dawo kanshi. Da kanka da ko'ina duk kayanka kana ta tsora shi, musamman ma a sa'a ka ji fitsarin da yawa.
Kuma kamar kana da lafiya, kana kamar kuma kana matashin ka, kana fitsari fa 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 yana ta tarwatsewa malam, duk sai da kanka. Shi yasa shari'a ta ce kakkai fitsari wuri mai tsauri ko haƙo. Ko shi bayan gidan, kakka je ka tadda wuri farfajiya, wuri kamar an sha, ka san kana cikin daji ko mutane za a gani wuri kamar an share, ko kamar wasu mutane suka share wurin, kuma haka Allah ya wurin. Amma mu muna tun muna yara, in muka je muna ciyawa, muka ce da wannan tafiya, mu ce sai mu zagaye mu ce wurin aljannu ne sun share shi. Saboda tun kamun ma mai karatu na littafi an ba mu karatu a ce ku kiyaye wuraren aljannu, in kun je dawa kun gan shi haƙo an share shi. Kuma da ka je ga wurin kamar share aka yi, ko ba wani ɗan adam da ya taɓa zuwa wurin ya shara, amma kullum wurin sai ka ga kamar share aka yi. Ba ku taɓa ganin shi wuce? Kuna ganin shi ko? In kuna shiga daji ai za ku ga irin wannan. Kai ya kalli Allah ka ce duk share share a shafi. To kaka je wannan wurin kawai kai dai isa, sai ka je nan wurin kawai ka zo ka ta kashi. Shari'a ta ce kar ka yi nan wurin. Wal ma'a da'ima, kar ka je ka yi fitsari ko bayan gida wajen ruwa wanda yake dawwamamme, kamar wancan damin ko wannan tafki. Kun gane? Sai ka je sai ka tsulle fitsari cikin ruwa dawwamamme. Ko me ta so ya same ka, kai ka takura ma kanka, kuma ka cuta wa mutane, musamman ruwa a ce ana iya sa sha. Shari'a ta hana ka. Wa an yugaddiya ra'asahu, na takwas kenan. Wa an yugaddiya ra'asahu, daga cikin na takwas shine ya rihe kanshi. Kun gane? Kar ka je kana fitsari, in ka tsuguna haka, an gane, kanka yana buɗe haka, kana ta haka. A nan wannan mu al'adar mu nan wannan abin da ake yi shine ka miƙe kanka, ba kana goyon buƙata kana fitsari kana haka. Amma wa Allah ta kallaba, kuma kai ya magana illa li muhimmi, sai da wani muhimmin abu, ka haufin fawatin nafsi, kamar kuɓucewar rai, aw malin ko dukiya. Kana fitsari ko kana bayan gida, sai ka ga wani yaro ya ta sama rijiya, sai ka ce a kama yaron nan, ga yaro ne ya ta sama rijiya, wannan babu laifi. Aw malin ko dukiya, sai ka ga ga rai ga dukiya. Akwai abin da yake rai dukiya ne, kamar ni kamar ɗan tunkiya, gashi dukiya gashi rai. Ko kuma dukiyar kanta kuɗi ne iska ya fuske ya ta san musu za su faɗa wuta. Ina ta kun gane. Ko kuma wannan wayar taka sai ka ga tana wani wuri wanda za a zo a taka ta, ga dabbobi, ta ce a zo a kai da wayar nan wayar, tunda wata wayar ka ga ai sai ta sai dabbobi. To kuma an shanu suka taka ta, kaga ta zama dukiya. Wa Allah ta kallama, kai sake magana sai da muhimmin abu. Amma yanzu yaya ake? Ku dibi mutanen mu, da aboki da aboki za a tsuguna ana hitsari, kowa yana hitsari kwa ya aike ka ya je ka ga yadda aka yi wani ya ni ma na san ma magana da ba kowa ya fitsari. Ina ta kun gane. Na gani wani bayani wanda ban san ingancin magana ba, cewa idan ka zo kewaye ka yaye suturarka, to a lokacin da ka yaye mala'iku suna juyawa sai su bar ganin ka. In kai magana sai su juyo, in suka ganka cikin ka juyo baka yi suturar ka ba suka gani, sai la'anta Allah tabbata a kanka. Akwai wannan magana amma ban san ingancin ta ba. Kun gane? To muƙaddara ma an gane ko ba ta da inganci ma magana dai, ai inda an ce kar ai bai kamata ka shiga kewa ka ci surutu. Amma ita magana tana da inganci, kada ai magana. Magana nake ba ta da inganci shine ban san ingancin ta ba, ta mala'iku nake magana. Kun fahimci magana ta? An fahimta? An ba a son ba a shiga kewaye ka ta surutu. Yanzu ma nan zamanin namu wani na bayan gida na waya, wani na bayan yana fitsari yana waya. Allah Allah yake an bugo mai kada ki ɗagawa. Wata rana za a ta buga wayar kana kwance baka laya baka iya ɗaga ta. Wata rana ana bugo wayar ka malam baka iya ɗaga ta, ka mutu. Wata rana mun je wa'azin ƙasa, Sheikh Muhammad Kabir Gombe yake ba da labari, ya ce akwai wani sanata a Najeriya, gashi kwance ya mutu, amma wayar shi message ke ta shigowa, Yake kirin kirin, ka san masa ɗin kuɗi ya sha bamban. An gane? Mai masa ɗin kuɗi ba sai ka ji shi malam. Ana duba masa ɗin malam, wannan masa ɗin miliyan 10, wannan masa ɗin miliyan kaza. Amma ga ya kwance ya mutu. Ya mutu. Jama'a, mu riƙe Allah, mu kula da ibada. Duniya ba komai bace ba. Ina ta kun gane. To saboda haka ladabi ne kar kai magana. Malam ya ce wa an yattaqir riha, kuma yana daga cikin ladabi in za ka yi biyan buƙata to ka kiyayi iska. Mun gane? Kar ka je kai bayan gida wurin da iska zai riƙa ɗauko warin yana kawo jama'a. An gane? Yana ɗaukowa mutane yanzu nan kawai sai mutane ke zama ƴan wani, sai ka koma nan sai ka yi kashi da gangan, to baka daidai ba. Wal juhura, kuma ka kiyayi rami. In za ka yi kashi ka kiyayi rami. Kar ka je bayan gida, kar ka je wannan ana magana dole ana magana ne, ana magana waje ne. Wani ya ce kin to ai kuma kewaye rami, to ai wannan kai ka gina shi da sunan ne. Wannan ko rami na dawa sai ka ga irin wani rami haka ya dan har yayi yana yana cikin wani sai ka zo kai kashi, baka san aljanu ke ciki ba. Ina ta kun gane. Ɗazun nan ina, ɗazun ɗazun nan ma ne, ina duba waya, ina kallon wani malami na addini gane yake bayani, yake cewa sun yi tafiya da direban shi. Kullum sai ya ga wani irin ƙaton maciji yana ta yayi, direba yayi ƙoƙari ya kauce sai da ya taka shi. Sai malamin ke cewa macijin baka dai taka shi ba ko? Ya ce a na ɗan taka shi gaskiya. Sai ce to shi to Allah sauke mu. Suka ci gaba da tafiya. Sun wuce kaɗan kenan ba da nisa ba. Sun ɗan tafiya kamar ta kilo guda haka, sai ga wata mace shi ke faɗin wannan magana za ku ganta. Sai ga wata mace na da goro tana tsaye da su. Har direban zai wuce sai malam ce a tunda ba mota haya ce, sai malamin ce tsaya mu taimaka mata. Wanda ke cikin daji irin wannan a taimaka mata. Sai aka tsaya. Sai suka ce mata ina za ki? Kawai sai ta ce nan gaba ne. Suka ce nan gaba kamar ina, ta kama dai nan gaba ne, nan gaba ne. Tana magana haka da zahi zahi. Sai malam ke ce wallahi ya haka kamar kina cikin ɓacin rai. Ta ce nan dai gaba. Ta shigo. Sai take ce mashi ni nan za ku kai ni, ni laifi kuka yi mani. Sai yana magana kan falalar kiran sallah. Sai ce ba dan ka kira sallah ba yau, wallahi yau da ka ga abin da ka gani. Wai in macijin da kuka taka mijina ne kuka taka, amma ta zo su mace. Ɗazu ɗazu nake sauraron shi. Sai direba ya kama kyarma, sai ya buɗe, sai kasa. Sai direba ya ce shigo, sai direba, sai malamin ya shi tuƙin. Suka kai ta inda suka aje ta, suka ba ta haƙuri ta sauka. To me kawo wannan labarin? Dukkan shari'a ta ce wa'annan wuraren kogo da menene duk mazaunin aljannu. Aljannu gaskiya ne ko ƙarya? Eh? Suratul jinni ma ke akwai. Mazaunan su ne. Saboda haka mu kiyaya. Kuma ko yanzu ana cikin masallacin yanzu nan akwai aljannu na nan suna sauraron wannan karatu. Ke da ga ka kuma wani kusa da kai wajen. An gane? Suna nan. Ya Allah ce, wannan mu'minina? Eh? Wanda duna zalika. Allah ce da cikin Qur'ani ke wadi, su aljannu suke wadi, daga cikin mu akwai mu'minai, akwai kuma wanda ba mu'minai ba. Akwai na banza, akwai na kirki. To saboda haka mu kiyaya. Saboda haka kar ka je daji ka ga wani rami kawai sai ka je ka riƙa tsulle fitsari tsurr, ka kai haka. A karanta da wal mala'ina salasa, haka kuma ka guji wurare a salasa guda uku waɗanda suke abun tsinuwa ne, abun la'anta ne. Idan ka yi tsari wannan wuraren guda uku, to za a tsine maka, kuma wannan tsine kama ka za ta yi.
Wahiyar su ne mawadi'u julusin nas, wurin da mutane ke zama. Kawai mutane ne suna zama da inuwa, sun tashi sun je gidaje ko sun je sallah. Kawai kamun a je a dawo sai ka zo ka nemi wannan inuwa ka shiga ka ɗirka kashi. Sai da suka je suka dawo, malam wani ma bai lura ba, sai da ya zauna ya miƙa hannun shi haka, sai ya ji hannun cikin kashi. Ko kuma suka ji ɗai, sai suka lura da wani kashi, ce kai inna lillahi, waye mun kashi nan ka amma ko Allah ce wannan huɗu ne ba mai hana ta, baka san Masar za ka yi ta ba, ko ba haka wani kai amma ko Allah ka tsine mu wanda ya wannan kashi. To wannan hatsi ne tana kama mutum. Wa irqatuhum, kuma ka kiyaye hanyar su mutane. Kai ka je bisa hanyar mutane wanda suke ta kai kawo, kai da ka tashi yin bayan gida sai da ka samu wata mahaɗan hanya ko kuma hanyar da ba muka mutane na bi, kawai sai ka zo ka ɗirka kashi. Duk wanda suka zo wanda suka tada kashi wanda suke ka inna lillahi, kai amma dai Allah tsine mu wanda ya kashi. Dan wasu an wannan zagi, wannan zagin sai wanda da ƴan kaɗan da za su haƙura. Kuma wannan zagin ba jahilci ba ne ba, ko malami zai yi shi ko Alhaji ne zai yi shi. In nace Alhaji ne kuɗi nake ni, an fahimta, ko wane ne zai wannan, ko talaka ne sai ya yi wannan zagi, sai wanda Allah ya sa ba da wani ba kamar san za ka yi shi ba. Kun fahimta? To mutum ya guji wa'annan wannan. Wa an yastatira a ayunin nasi, kuma in za ka yi fitsari ko bayan gida ka suturta daga barin idanun mutane. Ko da kuna gona kuna farfajiya, to kai ka koma ɗan kawai gefe guda don suna wani ka kamun kashi, sai ka ɗan suturta ka tai wani bayan wani kalgo ko wata geza wadda dai ba a ganin ka, sai ka je ka yi kashinka, sai ka je ka yi biyan buƙatar ka. An fahimta? To yanzu kuma yadda mutanen mu ke yi fa, yanzu abin ban haushi ma cikin gari irin wannan da sauran garuruwan mu, sai ka ga mutum ga gidan shi nan wannan abu sai koma in yana hitsari, ga 'ya'yan shi na wucewa, ga surukai kawai, ga wani ɗan wani ihun sai fata hitsari wurin, kuma babban mutum da mutunci, ka shiga gidanka mana, wannan zubar da mutunci a lokacin ina ta kun gane wannan zubar da mutunci. An fahimta? To kira san kira Allah. Mana ya ce wa an yaquda an masamihim, kuma daga cikin ladabin biyan buƙata na kewaye yin bayan gida ko fitsari, wa an yaquda ya nisanci an masamihim daga majiyarsu. To kaji, to kai ka zo bakin ɗakin ka ga ka ciwo ka kayi kewaye suturin ɗinka ko ɗakin ka, ka koma kana ta kwamsa kashi ɗin nan sun zana jinka a ranar ta rutu tu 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 tu, ko ba ka an gani? Idza kana fil fada, in ya kasance hili ne, to ka nisanta kada mutane su ta jinka. To yanzu kai kuma gidanka ne, kuma ka zo ka yi inda mutane ke jinka. Kaga turawa sun kai, al'adar turawa ta kashe mutane. Ina ta kun gane. Yanzu wannan karatun wani yaji sai ya ce kai lalle da kokon. Allah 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 shi ma da kuɗi da na yi wallahi ni ban da sha'awar nan, ni dai bai mani ba wallahi. Ka ni kewaye bature ma bai mani ba, kawai ka je ka zaune bisa shi. Ni kazanta da kewayen bature ba, ba na ci haram ba ne ba, a wani waje ba haram ne. Ku ce min dalili. Akwai kewayen da ya gamsu ya tsibin na duk sai da kai tsibin sai ya fantsama taɓa ma jiki. Kun gani? Saboda haka in za ka yi ka je ka yi, amma ni abin da ke kewayen bature ƙazanta, ƙazanta ce. Amma an ce akwai masu kuɗi wanda shi bai da irin wannan kuɗi wanda ake samu ne. Kuma akwai almazaranci da kewaye, wannan dukiya ce. Akwai wani mutum ya mutu, bai kamata in kama sunan shi ba. Wani ke ba mu labari tun lokacin wancan daɗin, ya ce tun 500,000 ta dafa shekara wajen 20 da wajen wani abu ta wuce. Ya ce kewayen shi kaɗai ya ci 500,000. Kewayen shi wani akawunta ne. Kewayen shi kaɗai aka ce an kashe kuɗi tun kan miliyan ba aka ce ba 500,000 ba. Kuma da gaske ne.
Akwai madubbai, akwai kewaye shi aka ce kana iya zama ka ci abinci. Sai in aka kai ka aka shigar da ku, sai ku ta cin abinci, sai an ce ku kewaye ne. Da Allah, wannan ba ɓannan dukiya ce ba, almubazzaranci ba ne ba. Duk wannan bayanin hana ga ku ne wace Allah ka da talauci. An gane, duk wanda ya je wannan karatu nan ƙarshe ma kuma nan ku za ku fara cewa kai da yana rashi ne da Allah. Ina ta kun gane. Allah zo ka. Wa Allah yastaqbila al-qiblata, dan daga cikin sharadi na gaba, ladabi na gaba daga cikin 14 nan, wa Allah yastaqbila al-qiblata, kada ya fuskanci qibla, shine munahin ce gabas, wala yastadbiraha, kuma kada ya juya mata baya, kaka kalli yamma ke, kaka kalli yamma, kaka kalli gabas, idza kana fil fada. Amma wannan idan ya kasance farfajiya ce zaka hitsari ko bayan gida, kamar ka je gona kana aiki, to kaka kalli gabas ka yi hitsari, kaka kalli yamma ka yi hitsari. Saboda haka lokacin da manzon Allah ke wannan magana sai ce ne sharraquha aw qarrabuha. In ka fassara shi a nan Najeriya, ka yi abin da manzon Allah ya faɗa, sai ka ba da fatawa a kalli alƙibla, don cewa ku kalli gabas ko ku kalli yamma. To me yasa? Saboda a can Madina alƙibla ba nan take ba. To mu a nan alƙibla tana nan gabas, saboda haka sai ka juya, sai ka kalli kudu, sai ka kalli ko ka kalli arewa. Kun fahimta? Idza kana fil na kai da ni haka, idza kana fil fada, in ya kasance fili ne, walam yakun fihi satirun, babu wani abu da aka kewaye ko da danni ne, babu wani gini wanda ya rihe ka. Fa in kana fihi satirun, in ko wuri ne mai sutura, kamar munan gidaje, kewayen mu na gidaje wanda yake akwai bango bayan bango ma kuma akwai bangon kewaye ko, to in shi ne fa fi man'ihi qaulani. Mala ya ce a cikin hanin shi zantuttuka guda biyu ne. Al-muqtaru minhuma al-man'u. Na farko, in sun cince dai kar a yi, an gane ko shi ne aka ce kar a yi, an fahimta? Ko da kewayen ka ne aka ce, wasu malamai suka ce ko shi ne dai babban ladabi shi ne ka kalli kudu ko ka kalli arewa. Wa amma fi'luhu fil manzil, amma dai kuma an suna ganin cewa aikata shi cikin gida fa yajuzu mutlaqan, ce ya halitta kai tsaye a ani sawa'un, duk ɗaya ne, kana hunaka satirun, shin in dai cikin gida ne akwai sutura Allah ko babu, an gane kuwa? Kana hunaka mushaqqa, a cikin yin abu akwai wahalarwa Allah ko babu. In cikin gida ne kewaye ya matse maka ko bai matse maka ba, gabas ka kalla ko yamma ka kalla, duk ya halitta, amma kewaye na gidaje. Amma mai farfajiya, to in akwai wani ɗan shamaki kamar kalgo kamar menene, wasu na ganin ka iya kallon gabas, amma shi ma in shi ne to ka a kalla ɗin. Amma in gida ne wanda yake munan ga bango na gida haraba ainihin ko kuma can cikin gidan kuma har kuma ga bangon kewaye, haka ne ko? To bana babu komi, ko ka kalli gabas ko ka kalli yamma, dai da kai duk ɗaya ne. To ina ga saboda lokaci kuma mun zo ƙarshen wannan fasali na dukkan nan baki ɗaya guda 14 ga sunan mun karance su yadda Allah. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ikon amfani da abin da muka karanta. Da fatan abin da na karanta daidai, ni da ku baki ɗaya Allah ka ba mu lada, wanda kuma na kuskure, kuskuren daga gare ni yake, Allah shi gafarta mana, musamman saboda ƙarancin ilimi. Wannan karatu da muke yi ba muna yin karatu ne ba matsayin mu na malamai, a'a, matsayin mu na almajirai muke yi, muke karatun baki ɗaya da muke ilimin. Da fatan Ubangiji subhanahu ta'ala ya karɓa mana. Saboda haka za mu tsaya a nan. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه وسلم. يا الله يا رحمن muna roƙonka Allah ka kawo mu nutsuwa da kwanciyar hankali. Ya Allah ka ba mu abinci mai yawa mai albarka. Ya Allah ka kare mu daga kuncin rayuwa, ka raba mu talauci da fatara da bashi. Allah muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Shugabanni, Allah ka taimake su da adalci. Dukkan abin da zai tada hankalin mu a ƙasar nan ko yake tadawa, Allah ka yi mana maganin shi. Dukkan abin da zai kawo mana nutsuwa da kwanciyar hankali, Allah ka taimake mu da shi. Ya Allah muna roƙonka dukkanin wa'anda suke matan musulmi masu juna biyu, Allah ka sa su haihu lafiya. Matasa, Allah shi muku albarka, Allah shi ba ku abun yi. Matasan mu da ke can wa'anda suka fita suka tafi, musamman wa'anda ke aikin 'yan sanda da kuma wa'anda ke soja da sauran dai wurare da duk ba sai na ƙarisa su ba, Muna musu addu'a Allah ka sa su gama lafiya. Wanda ke karatu tun daga firamare da jami'a da sakandare baki ɗaya, Allah shi taimaka mu kowa ya san zai jarraba shi. Manoman mu, Allah sa albarka ga noman su, ƴan kasuwan mu sa albarka ga kasuwancin su. Matasan masu yi ta kuma su te Port, su te Abuja, su te ina, su te Taraba, su te ina ne, suna can suna ta nemowa. Allah ya taimaka musu, kuma Allah shirya su, Allah sa su dawo da ɗabi'a mara kyau. Allah ya taimake su da ɗabi'u masu kyawu, kuma su dawo da arziki wanda zai amfane su, ya amfani musulunci da ƴan uwa baki ɗaya. Muna ƙara kira ga ku zo masu biyayya ga mahaifanku, ku zo masu biyayya ga shugabanni. Ya Allah, muna roƙonka dukkan abu da.